Mutum da Duniyarsa kashi na uku. Hannayensu ya riƙe cike da murmushi yake faɗin, "A'a malam ƙarami, yau a nan za ka kwana kai da Aishatu?" A tare suka amsa da, "Eh kawu, za mu kwana a wajen Hajiya Baba ne, amminmu ta je Kaduna." Ga mu cikin littafin Mutum da Duniyarsa kashi na uku, wadda ya samu rubutowa daga Bilin Abdul. Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. ‘Yar mutan Nijar. Sadaukarwa kyautarwa ga mutan Nijar, tukuici ga mutan Najeriya. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To Allah ya dawo da ita lafiya. Ya ƙare maganar yana ƙoƙarin zama kujeran da ke kusa da bakin ƙofa. Budurwar ta ce, "Yaya, ina yini? Waɗannan iyayen maganar sun tsare ka da surutu ko?" Ya yi murmushi ya amsa da, "Lafiya launi Ima, ya makaranta?" "Alhamdulillah yaya." Ya yi murmushi yana mai da hankalinsa kan Hajiya Babu da ke gida da murmushin da take tun shigowarsa. Cike da girmamawa ya ce, "Hajiya, ina yini?" "Lafiya lau Aliyu, an tashi daga makarantar ne?" "Mun tashi Hajiya, sai kuma in Allah ya kai mu gobe muna cikin masu rai da lafiya." "To Allah ya kai mu. Allah ya datar da mu," Hajiya Baba ta faɗa tana tashi zaune, yayin da Aliyu ya yunkura zai tashi, amma Hajiya Baba ta dakatar da shi ta hanyar faɗin, "Aliyu, abincin ka fa." "Alhamdulillah Hajiya, yau na gaji, bacci nake son yi wallahi, idan na ci abinci yanzu zai takura mini." "To shikenan, banda ma dai kana son zama babban kwabo, ai ka wuce cin abincin gidanku, ya kamata na matarka za mu rinka abin nan yanzu kam ko Aliyu?" Ya yi murmushi yana miƙewa da faɗin, "Zan dai duba insha Allahu Hajiya, a taya mu da addu'a." Bayan fitarsa Ni'ima ta ce, "Wallahi ko Hajiya, ya kamata ya Aliyu ya yi aure yanzu, kaf gidan nan shi kaɗai ya rage bai yi aure ba a maza. Yaya Mahmud da Yaya Usman har sun cika wata 4 da aure, shi ko maganar ma baya yi. Ya kamata a ya cire Asma'un nan a ransa, tana gidan mijinta hankali kwance, yanzu fa yaranta biyu, tana da cikin na uku ba, ya kamata ya yi aure yanzu." Hajiya Baba bata ce komai ba, amma fuskanta ya nuna da damuwa da tausayin Aliyu. Ɗakinsa iya Habi je, inda ita ma bayan sun yi sallama sun gaisa aka bashi izinin shiga. Ita kaɗai ce a ɗaki, domin kuwa ta aurar da yaranta duka sai 'yar ƙaramar ƙanwarta da take riko mai suna Maimunatu, ita ma budurwa ce da za ta kai sa'ar Ni'ima. Iya Habi harara ta zabga mishi tare da kuma fara'a da ta yi kamar yadda ta saba, domin mace ce mai yawan barkwanci. Cikin tsokana ta ce, "To tuzurun gidanmu, an tashi daga karatun kenan?" Fuska da murmushi ya zauna da sanyinsa ya gaida ta. Ita ma shi ma ba shi da yawan surutu, ita ma haka, shi yasa ko ana tsokanarsa bai iya ramawa ba. Maimuna ne ta fito daga ɗaki tana washe baki da wani irin yanayi. A rayuwarta tana ƙaunar Aliyu, amma shi kuwa yanda ta lura mata ba su ma gabansa ko kaɗan, ba ma matsalarsa ba ce mata. "Ya Aliyu, barka da dare." Idansa ya ɗago ya kalle ta kaɗan, ya janye ya amsa da faɗin, "Yawwa Maimunatu, ya makaranta?" "Alhamdulillah. Ɗazuwa Islamiyya na zo duba ka a ofishinka na tarar baka na." "Allah sarki." Abin da ya faɗa kenan ya yi shiru da bakinsa, ya miƙe zai fita, yayin da Maimunatu ke shirin zama kusa da kujeran da yake zaune. "Iya, bara in je in kwanta, sai Allah ya kai mu." "Allah ya tashe mu lafiya Aliyu, kaji?" "Amin iya." Maimunatu kuwa takaici ne ya zo mata har wuya, bata amsa ba, ta rasa yadda za a yi ta shawo kan Aliyu. Iya Habi ta kula da ita, murmushi kawai ta yi ta ɗauki kanta, tuni ta fahimci Maimunatu na son Aliyu. Aliyu kam ya ɗauki hakan kamar menene. Ɗakin Goggo ita ma ya je suka gaisa ta, ita ce dai mai ɗan yawan sakin jiki da mutane. Nan ma suka gaisa da ƙannensa guda biyu da suka rage a ɗakin ta ba su yi aure ba, wato Asiya da Fatima. Ya fita domin kiran da malam ya masa. Wannan kenan. A can ɗaya ɓangare kuwa a gidan su Jidda ko ita ce take fitowa daga ɗaki cikin shirin fita, ta kalli Umma da ke zaune tsakar gida tana jin rediyo, wadda su kaɗai ne yanzu a gidan. Walida da Zahra suna makaranta. "Umma, bara na je na duba maman Sadiq, daga nan zan je na duba Sa'adatu Suleiman ta Islamiyyar mu, don an ce bata ji daɗi ba ko makaranta bata je ba yau." "To Jidda na, sai kin dawo, amma dai ki dawo da wuri." "To umman mu, insha Allah." A kafa ta taka zuwa gidan Uncle Yahaya domin ba su da nisa mai yawa, inda ta iske gidan shiru, su Sadiq sun wuce makaranta. Maman Sadiq wadda ke tsakar gida ta ɗago da murmushi ta amsa sallamar Jidda. "Yau malama Jidda ce a gidan namu." Jidda ta zauna gefen taburma ta yaye niƙabin fuskanta wadda yake cike da murmushi da fara'a ta gaishe ta. Maman Sadiq ta miƙe ita ma ta amsa. Maman Sadiq, "Yaya na ji gidan shiru ne ga baki ɗaya yau, kankannin naki suna Islamiyya? Jidda, ya su Zara?"
Lafiya. Idan sun dawo Islamiyya za su biyo su duba ki ai. To Allah ya dawo da su lafiya. Amin mama. Jidda ta faɗa ɗan murmushinta tare da miƙewa tsaye, hijabinta ta cire, ta ɗauki tsintsiya ta share gidan. Duk wani aikin da ya dace ta yi sai da ta yi, ta dafa musu taliya bisa umarnin maman Sadiq ɗin. Bayan ta kammala komai, ta yi wa maman Sadiq sallama inda ta mata addu'ar samun lafiya ta wuce. Daga nan kuwa keke napep ta tare zuwa gidan su Sa'adatu Suleiman saboda yana da nisa. Bata daɗe ba dan ma ta dawo ta hauro keke napep, kasancewa yamma ta yi mata likis, gashi kuwa magariba ta kusa. Tun da ta fito daga keke napep ɗin nan gaban ta yi wani mugun bugawa da ƙarfi domin ganin motar abbansu ne yau a ƙofar gidansu. Jiki a sanye ta miƙa mai mai adaidaita 50 ɗinsa ta nufi ƙofar gida. Kamar kullum sai da ta yi addu'ar shiga gida da sallama ta shiga. Tun kan ta ƙarisa take jin sautin muryar abban suna magana a zafafe. Ba ta da ikon juyawa, don haka ta shiga. Umma na zaune kan kujera yar tsugunno yayin da Abba ke bisa tabarma da Umma ta shimfiɗa masa. Ta yaye niƙabinta inda ta ƙarisa ta durƙusa da rawar murya ta ce, "Abba, ina yini?" Hararan da ya zabga mata ne wadda dama tun da ta shigo yake mata harara. "Daga ina kike dan ubanki? Ni ba zan ɗauki wannan iskancin naku ba fa. Duk wanda ta je ta ɗauko abin kunya sai dai ya ƙare akan uwarku. Ko kunya ma baki ji ba za ki ta yawo gandan gandan da ke a unguwa domin kawai ku ji daɗin tozarta ne, a dinga nuna ku ana 'ya'yan Alhaji Zakari ne wa'annan. To lallai ba zan lamunta ba, ki fidda mijin aure ko kuma na ba da ke ga duk wanda ya mini. Ita ma Zaran ta zo ta fidda miji don ban ga amfanin ku ba. Katti katti da ku, babu wani amfanin da karatun ku zai yi, don haka ba zan lamunta ba." Cike da share hawayen da ya zubo mata ta ce, "Kai haƙuri Abba, ba wani waje na je ba, gidan Uncle Yahaya na je duba maman Sadiq da bata da lafiya. Wannan kuma ke kika sani, na dai faɗa miki ki fidda miji." Umma na zaune tana kallon sa, duk ƙoƙarin ka baka isa ka gano yanayin da take ciki ba, domin kuwa gwana ce wajen shanye damuwa da ɓaci rai, baka isa ka karanta a fuskanta ba. Yayin da Jidda ta yi ɗakin su tana hawaye tana hawaye, da kallo Umma ta bi ta. Bayan ta shige ne ta ɗauki idonta ta maida kan Abba. "Alhaji, ina so in maka wani tambaya ne." Yayi banza da ita, bai tamka mata ba, sai dai ya nuna alamun yana sauraren ta. Bata damu da amsawar nashi ba, ta ci gaba da faɗin, "Ni kam akwai wanda ya taɓa maka nasiha ko ya nuna maka illar abin da kake aikatawa a rayuwarka kuwa? Kana tsoro ranar da zaka haɗu da Allah kuwa? Kana tunanin nadama akan wannan aƙidar da kake kai kuwa? Ko dan kaga na maka shiru ina kallon ka da lamarin yaran nan, kana tunani Allah Ubangiji zai ƙyale ka? Lallai Ubangiji adalin sarki ne, domin adalcin mulkinsa ne yasa yake fidda rayayye daga jikin matacce. In ba dan adalcinsa ba zai bari ne duka a wuce. Lallai ina jiya maka ranar da za ka zo ka yi da na sani mara amfani." Umma na gama faɗan haka ta ce, "Za ka iya tashi ka bar min gida." Ta yi ɗakin ta cike da tsantsar takaici. Abba ya bi ta da kallo, haka ya haɗiye takaicinsa da ɓacin ransa ya miƙe ba tare da ya fita ba, ya bi bayan ta zuwa ɗaki. A bakin gado take zaune ta yi tagumi, idanuwanta suna kallon sama, sun kaɗa sun yi ja. Ya zauna kusa da ita a bakin gadon tare da faɗin, "Daɗi na da ke rashin fahimta. Menene ne yanka mini waɗannan maganganun haka?" Murmushi kawai wadda za mu iya kiran shi da na yaƙe ko takaici ta yi, wadda ya ƙara tabbatar mata da zargin da take yi akan shi. Ta kalle shi a kaikaice. "Hala dai yau amaryanka ta murɗa kambunta kenan na doguwar tafiyan da ta saba yi, shi yasa ka tashi ka taho yau ga jujinka, bari ka zo ka juya buƙatar ka anan." Ya sa hannu ya rufe mata baki. "Don Allah kar ki mini sharri. Yaushe na taɓa ce in ce miki juji?" Murmushi kawai na takaici ta ƙara haɗi da ɗauke kanta tare da janye bakinta. Wani abu mai ɗaci ne ya tsaya mata a wuya. Lallai rayuwar wasu maza na wannan zamani kan yana ɗaure mata kai. Mace ba ta da wani kima ko mutunci a gare su, sai dai idan buƙatar su ta tashi. Takan yi wata da watanni ba ta sa shi a idonta ba. Ba dan ta yi tsufan da za a ce ba za ta iya amfanar shi ba, ko ba dan ta yi tsufar da za a ce ba za ta yi sha'awa ba, sai dan dai kawai ita ɗin uwar 'ya'ya mata ce wadda su ne ba su ne a tsarinsa ba ko kuma ra'ayinsa. Idan kuwa har hakan ne kuwa, to lallai da matsala. Idan ka gan shi kuwa yana yawan zuwa gidan, to lallai ya yi faɗa da Hindatu ko kuma ta yi wannan doguwar tafiyan nata da shi kuma ba zai iya jurewa ba.
To lallai a wannan lokacin zai mai da gidanta wajen zuwansa. Abin da ke ɓata ranta kenan. Wani zuwan nashi kuwa shine gushewar farin cikinta ita da yaranta, domin yana caccakar su da maganganu marasa daɗi ba kaɗan ba, ba don sun masa laifin komai ba, sai dan dai kawai baya son su. Katse mata tunaninta ya yi da ya jawo ta jikinsa. Firgita ta yi ta dawo hayyacinta, inda ta janye jikinta daga nasa ta miƙe. Fiskar Abba a ɗaure ce. Amma dai kin san ba hakan ba komai bane a gare ki ne sai nema wa kanki tsinuwar Ubangiji da na mala'iku ko? Ina da ikon neman ki a duk lokacin da na so, kuma lokacin da na ga dama, kuma duk lokacin da na yi niyya ko na ji buƙata. Murmushin takaici Umma ta yi haɗi da haɗiye hawayen da yake neman zubo mata. Da ƙyar ta iya fuskantar shi ta ce, sallah ake kira kuma sallah zan yi. Ya ja tsaki ya cire hular kansa ya ajiye kan gado, ya miƙe, babban rigarsa ya cire ita ma ya ajiye a wurin ya fita. Share hawayen fuskanta ta yi da bakin zanin ta kan tafi bayansa zuwa tsakar gida. Yana zaune a bakin rijiya a kujerar da Umma ta tashi ya ƙariso kawai ita ma bakin butar ta ɗauko, inda ta gama komai ta zuba masa ruwa ta risina ta ajiye masa, wadda ya daidai da shigowar Zara da Walida wadda suke dariyarsu. Ganin abban suna alwala a wurin ne da azamar yadda yake suka haɗiye dariyarsu, ko kaɗan ba su lura da motarsa da ke waje ba ma bare har su yi shiri. Kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kansa, yayin da su kuma suka durƙusa suka gaida shi. Lafiya kaɗai ya iya cewa ya ci gaba da sabgar shi jiki a sanye suka gaida Umma. Barka da gida, Umma. Murmushin kwantar da hankali da ba sa musu nutsuwa ta yi tare da cewa, ya aka yi ‘'yan makaranta, an dawo? Mun dawo ummanmu, suka amsa muryar na rawa kan su miƙe suka yi ɗaki. Duk da take kuka tun bayan shigowarsu ne kuwa ta miƙe da sauri jin maganar ‘'yan uwanta, ba ta buƙatar su tarar da ita tana kuka, ta yi azamar share hawayenta yayin da suka shigo da sallama ta tarbe su da fara'a har da tsokanan su, ‘'yan matan gidanmu, yau dai kun makara, dole ne a muku bulalan marasa gaskiya dukkansu. Duk yadda ta so ta ɓoye damuwarta hakan ya gagara, sai da suka fahimta ta yi kuka. Sai kawai gani suka yi Walida ta faɗo jikinta ta fashe da kuka, yayin da ita ɗin ma Zara ta rungume ta tana sakin nata kukan. Dama sun san da zuwan Abba gidan nan, to lallai kam da za su yi shiri, don duk zuwan shi ɓacin ransu ne da na umman su, a bar alfaharin su, a bar son su, a bar ƙaunar su. Mutum da duniyarsa, ya dace ya gyara kayarsa, in ji masu iya magana ko? To alhamdulillah. Kashi na uku, Bilin Abdul, rubutarwa ɗaukar nauyi Mamar Joli, ‘'yar mutan Nijar. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Umma da ta lulluɓe su saboda Abba ta ɗaga labulensu saboda Abba da ya tafi masallaci. Ko kuma meye ne kuke haka? Ni fa kun san bana son wannan shashancin, ku fito ku yi alwala. Zara, tun da ba sallah zaki ba, ki fito ki ɗaure mini kulolin abban ku na abinci. Daga haka ta sake labulen ta tafi. Sai kawai sake juna suka yi, kowace na share hawaye. Sun san ita kanta ƙarfin hali kawai take yi. Umarninta suka bi suka fito. Walida da Jidda suka ɗauki buta domin alwala suka komai, ita kuma ta wuce kicin ta fito da kuloli. To Allah Ubangiji ka gafarta wa iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, kuma ka sa can tafiya musu nan. Baki ɗaya sai da su Jidda suka gama komai sun kasa sakewa ga baki ɗaya, domin kuwa suna idar da sallah ma ba su fito gida ba, duk da zafin da ake zabgawa a yau. Ita dai Umma bata neme su ba, tana idar da sallah ta fito ta haɗa abincin Abba ta kai mishi falo. Baiwar Allah kenan, har da turaren wuta ta kunna na maganin sauro. Bayan ta da maganin sauro tana idarwa kuwa ana kiran isha, don haka bata neme su ba, ta yi ɗaki don yin sallah. Idar da sallar isha'i Abba ya dawo, babu batun sallama a tsarinsa sai gyaran murya, wadda a da da su Jidda suke ƙanana da zaran sun ji gyaran muryarsa za su gudu su ɓuya. Allah dai ya kyauta kawai. Babu kowa a tsakar gida, don haka ya wuce ɗakin Umma. Kulolin da yake tsakiyar falon yake kallo kafin ya maida kallonsa ga Umma da ke can wani ɗan loko inda ta maida shi wajen ibadar ta tsakanin kujeru, addu'a take yi. Bai ce mata komai ba, shi ma ya zauna a kujera mai zaman mutum biyu. Su Jidda suna jin abban suna gyaran murya, babu wadda ya ko gigin leƙowa. Shi ɗin ma tagumi kawai ya, inda su ma tagumi suka rabka, kowa da tunanin da yake. Jidda ta fara ɗago kai ta kalle su, tausayin ‘'yan uwanta ya kama ta. Cikin kau da kai da damuwar da yake damun su duka ta zunguri Walida da ke kusa da ita. Kallonta ta ɗanyi, Jidda ta sakar mata murmushi, haba autar Umma, wannan tagumi haka yaya ne kam?
Ya batun karatun islamiyyar ne? Kasa magana Walida ta yi, sai hawaye da suka fara zuba daga kumatunta. Jidda ta ɗan zaro ido waje ta kamo hannunta, haba auta, me ya faru da kuka? Ko baki da lafiya ne? Kan ta yi magana Zara ta ce, ya Jidda, ke ma kin san Abba ne matsalar mu. Abba kuma? To me Abban yayi? Na ga da kuka shigo bai ce da ku komai ba ai. Dukan su suka yi shiru. Walida ta ɗora kanta kan kafaɗar Jidda tana kuka, yayin da kama ta Jidda ta yi ta tada ta zaune. Kin ga kukan nan ya isa haka yanzu dai, idan an muku ƙari ne to ku zo na ji, idan ba a muku ba mu ci abinci na ba ku labari. Wannan kuka ba zai canza komai ba ƴan uwana, sai ma ƙarin takaici da sa ƙunar zuciya. Mu kasance masu godiyar Allah da samunsa a matsayin uba da muka yi. Wani mahaifin ma ya fi shi munin hali, amma ai shi kenan. Don haka mu yi abin da ya kamata, mu ci gaba da addu'a kawai, Allah zai shirye sa. A tare suka amsa da to, kowa na share hawaye. Ƙur'ani suka ɗauko suka ci gaba da karatu, inda aka musu ƙari Zara ta karanto nata, inda Jidda ta mata gyara da kuma maimaitawa, sai da ta ji ya zauna daidai kan harshen ta kafin ta koma kan Walida, ita ma sai da ya zauna suka yi addu'a suka tashi suka ci abinci. Bayan sun gama cin abinci ne kuwa dukansu suka kasa wani abu, sai kaɗan kaɗan sukan ɗan tsaku suka ɗan taɓa kowa. Abincin ma kaɗan suka tsakura, dama sun abin nan sun saba da tare da umman nan nasu. Haka suka zauna shiru, daga Umma har Abba suna jin sautin karatun su Jidda daga falo. Yasa idan yana cin abinci ita kuma tana zaune gefensa, duk da dai ba wani hira suke yi ba, gara ma shi ɗin akan kira shi a waya lokaci lokaci ya amsa, wani kuma ya share. Umma ranta cike da farin cikin jin sautin muryar 'ya'yanta na karatun littafi mai tsarki, sai kawai ta ji kaso mafi yawa na damuwarta ya ragu. Allah sarki Umma. Wannan takaitacce kenan. Da asuba Umma da kanta ta fito ta haɗa wuta, yayin da Jidda ta fito har ya horuma ana kiran sallan farko. Ta fito tana faɗin, Umma kin ga yau mun kusa makara wallahi. Kallanta ta yi ta ɗora tukunya bisa gaushi. Dama yanzu nake shirin zuwa in tada ku Jidda, hala ba ku kwanta da wuri bane ko? Kusan haka ne Umma, yanzu ni me zan miki? A je ki alwala kawai, su ma su Zara ki tada su. To Umma. Abba ne ya fito daga ɗakin Umma fuska a ɗaure, zaka ce saƙon mutuwa aka aiko masa. Botar da Umma ta cika da ruwa ya ɗauka don yin alwala. Su Zara da Jidda suna tasowa har sun leko kai za su fito suka koma saboda ganinsa a tsakar gida. Ɗaki suka koma, idan ya gama ya tafi sai su fito. Bai ma san suna yi ba, yana kammala alwalarsa ba tare da ya ce wa Umma komai ba ya nufi hanyar soro. Ya buɗe ƙofa ya fita. Ta sauke ajiyar zuciya kan ta kalli ƙofar ɗakin su Jidda inda take faɗin, ku kuma da kuke laɓe sai ku fito. Ashe dai tana kallon su Walida lokacin da suka fito suka koma. Fitowa suka yi, Walida ta ɗauki butar alwala, Zala kuma Zara ta matso wajen Umma. Umma dan Allah na ɗan ɗibi ruwan nan ne. Ta miƙe ta ce, ki ɗiba mana, amma dai ki ƙara mini. Na gode ummanmu. Lokacin da Abba ya dawo, Walida suna tsakar gida bayan sun idar da sallah sun fito suna gyaran gida. Umma na dama kunu, Jidda da ke suyar fanke, Walida na baki rijiya tana wanke-wanke, Zara kuma tana sharan tsakar gida bayan ta gyaro ɗaki. Umma tana gyara nata ɗakin ɗin saboda Abba yana gidan, in yana gidan kuwa ita take gyara ba su ba. Gyaran murya ya shigo kamar yadda ya saba, inda su Walida suka nitsu, dama ba wani hira suke yi ba, kowace ta gaida shi kawai ya amsa sau ɗaya yana harare-hararen neman kuskuren da zai ci zarafinsu a kai, sai dai kuma bai ga komai ba. Ya shige ɗaki tare da faɗin Zara ta goge masa takalminsa, ta amsa da to, murya na rawa a ɗarare. Jidda suka kammala komai tamkar jiya da daddare, yayin da su Walida suka samu suka yi shirin makaranta suka tafi bayan sun taɓa abinci kaɗan, don yau ma ba su ci na kirki ba. Lokacin da suka nemi Umma dan su mata sallama, Abba yana ji amma bai tanka ba. Umma ta ce musu to Allah ya tsare a dawo lafiya. Jidda ma a gaggauce ta gama komai ta wuce Islamiyya, duk da dai da sauran lokaci ta gwammace ta je gidan Uncle Yahaya ta zauna ta ci lokacin a can. Inda ta zo yi wa Umma sallama, idan ta san gudun zama a gidan ne kawai ya sa ta tafi. Bayan sun fice, Abba ya kalli Umma yana wani cika da batsewa, ya ce ya gana haɗa mini ruwan wanka. Ta amsa da to, ta miƙe. Ba da daɗewa ba ta dawo ta ce na gama Abba. Babu jimawa kawai ya shiga wanka. Wayarsa ta hau ringin, Umma bata ko kalle ta ba balle ta yi tunanin ɗauka. A haka ta tsinke aka ƙara kira, tana neman sharewa, ganin kiran yana ta shigowa har kira na biyar kenan ta duba. Matata abinda ta gani kenan.
An rubuta a jiki. Don haka ta maida wayar, ta maida kanta gefe guda ba tare da ta damu ba, ta ci gaba da zaman jiran fitowarsa. Daga can ba ƙaramar harzuka Hajiya Hindu ta yi ba, domin jikinta ya bata yana gidan matarsa. Shanye damuwarta ta yi saboda tana cikin taron mutane ne. Ƙawarta ce ke aurar da ‘yarta a Jigawa, shine ta je. Dalilin kiransa kuwa ta kira Khalifa ne ta ji idan sun wuce makaranta, shine ya ce mata direba ya ce babu mai a mota, kuma abban su tun jiya da yamma da ya fita bai dawo ba, shine take kiran shi ta ji ina ya je, amma kira har huɗu har biyar bai amsa ba. Tana cikin wannan tunanin ne kira ya shigo wayar ta. Abba ne da ya fito daga wanka. Umma ta faɗa masa ana kiran shi, shine ya duba. Ganin Hajiya Hindatu ce azamar kiranta, yana shigewa bedroom inda ya bar Umma a falo, sai da har wayan ta tsinke bata ɗaga ba ya ƙara kira. Hajiya Hindu tana kallon wayar ta ja tsaki kawai. Sai da ya kira na biyar ɗin ita ma ta ɗaga, ba sallama ta ce, "Kana ina ne wai Alhaji?" Duk da tambayar ta ɓata mishi rai ta bashi haushi, amma a fili sai ya ce, "Haba maman Khalifa, ko gaisuwa babu?" Tsaki ta ja a harzike ta ce, "Ka ga ni fa ba wannan ne yasa na kira ka ba. Yaran nan sun ce mini baka gida tun jiya, yau gashi sun tashi motar zuwa makaranta babu mai." Cike da damuwa da ɓacin rai ya ce, "Amma direban ɗin ɗan iska ne, shine ba zai kira ni a waya ya sanar mini ba? To ba zan yarda da wannan iya shegen ba." Hajiya Hindu ta katse masa magana da faɗin, "Ai ba laifinsa ba ne shi kaɗai, inda jarabar ka bata motsa ka tafi ka bar su ba, da hakan bai faru ba. Duk yadda za ka yi ka je ka kai min yara makaranta kafin su makara." Kan yayi magana ta katse wayar ta, inda ya dafe kansa saboda takaicin yadda Hindu take masa abubuwan da ta ga dama tamkar wani bawanta. Da hanzari ya shirya, duk da ba zaman gidan yake yi ba, yana da kaya a gidan. Lokacin da Umma ta fito tana ƙoƙarin haɗa masa shayi da kayan ti ɗin nan ne da Nafisa ta kawo musu. Ganin zai fice ne ta yi saurin faɗin, "Abban Nafisa, ina kuma zaka je? Ga karin kumallo na haɗa maka." "Bar shi a gana. Suka lefa zan je na kai makaranta kar su makara, motar da ake kai su makarantar babu mai." To kawai ta iya amsa masa da shi, ta yi shiru da bakinta. Ya ajiye mata 3,000 akan kujera ya ficewarsa ba tare da ya biyo ya yi bayani ba. Kuma motsi ba ta yi ba balle ta damu da ɗaukar kuɗin. Wannan kenan. A ɗaya gefe kuwa, kafin na rufe wannan babin labarin, yayin da Aliyu ya fito daga cikin gidan malam ya je falonsa ƙofar da yake zaune na biyu, sallama ya yi amsa masa tare da bashi izinin shiga. Malam na kishingiɗe kan lallausar darduma da ke wani shashi na falo, ya ɗaga ido ya kalli Aliyu bayan ya rufe littafin da ke hannunsa. Aliyu ya zauna gefen darduma, ya masa alamar ya matso kusa da shi, ya matsa da guntun murmushi sai da ya matso kusa da shi. Bayan ya nutsu ne ya ce, Aliyu cikin sanyi ya ce, "Na'am baba." "Ina muka kwana kan batun aure? Na zata a shekara ɗaya da dawowarka ya ce a ce ka zo min da zancen ka samu matar aure, amma na ji ka shiru, me ke faruwa ne?" Kansa na ƙasa yake kallon malam cike da kunya ya ce, "Baba, har yanzu." Sai kuma ya yi shiru. "Har yanzu menene?" Cewar malam da yake tsare shi da idanu. Aliyu sai kuma ya kasa ƙarisawa, ya ƙasa da kansa. "Ba ni da tabbas akan samun nan ma ya kasa ƙarisawa. Malam ya yi murmushi, ya fahimci inda ya dosa. Aliyu kenan. A gani na auren da za ka yi shi zai bambance mana hakan ɗin. Zamanka haka ba aure, matsayinka na babban mutum mai koyar da ilimi da ya haɗa shi, ko kusa bai dace da kai ba. Aure shine cikar kamalan duk wani ɗan adam a duniya, girma da mulki da ɗaukakar ka da komai, hatta addinin ka ba zai cika ba sai da aure. Darajarka da komai a idon jama'a, ya kamata ka nemo matar aure. Idan kuma ni zan nemo maka shi kenan. Ni dai na baka wata 3 cip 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 cip. Allah ya kai mu. Daga dawowa daga tafiyar nan da za ka yi ka fara shirin komai. Ina so kafin azumi mai zuwa ka ajiye matarka, ka je ka yi shawara ka nemo mata. Idan baka za ka iya ba, ni ka faɗa min in nemo maka. In kuma kana da wadda kake so kuma sai ka mini magana na gani. Amma zama ba aure ba zai yiwu ba. Amin afuwa baba, zan duba abin da na yanke kuma za ka ji zuwa safiya idan Allah ya kai mu. Allah ya huci zuciyarka. To alhamdulillah, Allah ya kai mu lafiya. Kenan kana da wadda kake so? Babu baba. To shikenan, ina sauraren ka zuwa safiyar. Akwai wasu littattafai da Malam Salis yake so, na ce masa zan tambaya ko akwai aurenka. Wanne ne baba? Ya bani su a rubuce don kar na manta. Duba littattafan can ko suna ciki ne, ina ga na sa takardan. Ya miƙe zuwa inda Kantar suke nan da wurin ɗin. Ya buɗe littafin da suke ajiye a ƙasa da malam ya nuna masa. A shafin farko ya ga kamar takarda, don haka ya ɗauko ya nuna masa. Malam ya jinjina kai alamar ita ce. Ya amsa masa da sallama, sannan ya zo ya fice don zuwa makwancinsa. Ƙaramin gida ne da ke jikin masallacin a manne da gidan ɗin, inda yara malam maza suka zauna kan aure. A yanzu haka Aliyu ne a ciki, sai dai idan malam ya yi baƙi a musu masauki a wurin ɗin. Ɗakinsa da ke can ƙarshe ya buɗe da ki, ya kunna fitilar wayarsa ya shige da sallama. Ɗaki ne babba da ke malale da kafet ruwan maƙuba. Sai ƙatuwar katifarsa wadda ba a sa gado ba, sai firinji da kuma littattafai da wardrobe ƙarama da ƙaramin wurin littattafansa inda yake. Fitilar wayarsa ya kashe ya kunna wadda yake amfani da ita idan babu wuta, inda ɗakin ya gauraye da haske. Wata ƙofa da take gefe nake kyautata zaton bayi ne a ɗakin na ga ya shiga. Minti 30 ya fito, da alama wanka ya. Bayan Malam Aliyu ya kammala uzurorinsa ne ya zauna gefen katifarsa, ya jawo laptop ɗinsa, yanar gizo ya shiga domin duba saƙonnin jama'ar masu neman fatawa da kuma na gaisuwa. A hankali yake bin su daidai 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 yana dubawa har ya zo kan wasu saƙon da ya kasa wucewa wadda ya ja hankalinsa. Ya nutsu yana dubawa. Ga abin da ya kunsa: "Assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Ina da damuwa ne, na rasa wadda zan tunƙara da ita, shine sai na tunƙare ka da ita. Mu huɗu iyayenmu suka haifa, mata biyu maza biyu. Ni ce nake bin babban yayanmu, sai ƙanwarmu, sai kuma autarmu. Malam, yanayin rayuwar da muka tashi a ciki a ƙa'idar mu boko sai ya zamanto ya taɓa jikin junanmu. Haka zalika kuma a rayuwar da muka tashi da shi a gidanmu, irin taɓa jikin juna da kuma rungumar juna, zama da maza da wani waye, hakan ba komai ba ne. Ni da ƴan uwana, wannan kusancin da ya shiga tsakaninmu mai tsanani ne yasa ya kai mu ga fara wuce iyakarmu, inda yayana ya fara kwanciya da ni. Iyayenmu ba su sani ba, ko kuma in ce aƙidar da ta lulluɓe zuƙatar iyayenmu da namu shine ta kai ba su taɓa zargi ko tunaninmu ba. Malam, maganar da nake maka a yanzu haka ina ɗauke da ciki na wata 4, kuma yayanmu wadda muke uwa ɗaya shine ya mini wata 4 da kwanaki. Hankalina ya tashi, na je ɗakin yayana inda nake son sanar mishi, na tarar da shi yana kwance da ƙanwarmu da take bi na, yana abin da yake yi da ni. Malam, na rasa yadda zan fassara wannan halin dabbancin da muke ciki da kuma iyayenmu duka." Mu je zuwa kashi na gaba. Tare suke kawai, mu haɗu